5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurare akan mita 16.
Hauwa Halliru Gwangwazo.
Mai sauraro, barkanmu da yammaci da fatan mun wani lafiya, ga kanin labaran. An fitar da sabbin alkaliman adadin 'yan Najeriya da suka mallaki katin shaidar ɗan ƙasa da kuma jihohin da ke kan gaba. Bayan shafi watanni 6 ba sa ga maciji da juna, shugabannin Faransa da Algeria sun ɗinki barakar diplomasiyyar da ke tsakanin su. Shugaban Amurka Donald Trump na shirin laftawa ƙasashe a faɗin duniya haraji. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Hukumar da ke rajistar 'yan Najeriya ta ce kawo yanzu ta baiwa mutane miliyan 117 katin zama ɗan ƙasa, inda ta ce kashi kusan 57 na waɗanda ta yi wa rajistar maza ne, yayin da mata ke da kashi kusan 44. Jihohin Lagos da Kano su ne kan gaba da adadin masu rajistar mafi yawa a ƙasar da ya doshi miliyan 23. To shin kowane tasiri irin waɗannan alƙalma ke da su ga gwamnati? Ga abin da Dr. Nazifi Wada Mai Gatari, malami a jami'ar tarayya da ke Dutsen jihar Jigawa, yake cewa.
To dama ka san su a irin waɗannan alƙaluma na sanin 'yan ƙasa da ƙididdiga yana taimakawa ne wajen abin da ake cewa plan. Idan gwamnati za ta ƙaddamar da wani abu, ta san yawan mutanen wurin, ta san me ya kamata ta kai, ta san me ake buƙata. To babban abin shine gwamnatocin su suna kan tsari na sanin wato ainihin ƙididdiga dan a wato ainihin samar da ayyuka wanda zai taimaki wannan al'umma. Wani ita ce tambayar da ita gwamnati ya kamata ta amsa, domin mafi yawanci zaka ga hankalin gwamnatin bai tafi ba kan talakawa, bai tafi kan misali mu san ƙididdigan mutanen da muke da su a wuri kaza domin in mun zo da tsari kaza ya amfane su ba. To sai ga wani lokacin kamar wannan alƙaluman amfanin ba wani abu ne wanda za a gani a taɓa a yaba.
Dr. Nazifi Wada Mai Gatari, malami a jami'ar tarayya da ke Dutsen jihar Jigawa. Rahotanni daga yankin kudu maso kudancin Najeriya na cewa matatar man ƙasar da ke birnin Fatakwal ta samu nasarar shafe kwanaki 180 tana aiki ba tare da fuskantar tangarɗa ba. Sai dai wasu bayanai na cewar har yanzu matatar ba ta fitar da adadin tataccen man da aka tsara za ta riƙa yi a kowace rana. To don jin gaskiyar lamarin, wakilinmu na yankin Neja Delta Murtala Adamu ya aiko mana wannan rahoto daga birnin Kalaba.
Wani mazaunin yankin kenan da yake cewa ba sa ganin wani alamomi da ke nuni da cewa ana aiki a wannan matatar. Ya kuma ƙara da cewa tsawon wannan lokacin da ake ta maganar ana fitar da mai a wannan matatar san ba haka yake ba.
Tsawon shekaru 24 da na shafe ina rayuwa a nan, a lokutan baya da matatar ke aiki, ina ganin motoci 15 zuwa 18 suna fita da mai a kullum. Ana dai faɗa wa duniya ne matatar na aiki, amma mu dai da muke nan mun san ba gaskiya ba ne.
Domin tabbatar da halin da ake ciki na maganar lodin mai daga matatar, Abubakar Shehu wani direban tanka ne kuma ya min ƙarin bayani kamar haka.
Ba a fara lodi ba bare a tabbatar da menene ma yake tafiya a wannan matata. Sannan ita wannan matata ita kaɗai ba za ta iya wadatar da Najeriya ba.
Shugaban da ke kula da sashen da ake lodin mai, Dibiya Azaya, ya musanta labarin, yana mai cewa 'yan Najeriya su manta da jita-jita da ake yadawa, kuma yana tafiya daidai. Ina so 'yan Najeriya su fahimci cewa raɗe-raɗin da ake yi na cewa matatar mai ta jihar Rivers ba ta aiki ba haka ba ne. Ni shaida ne, muna lodin mai kullum. Masu shari'a kan al'amuran yau da kullum irin su Comrade Jamil Lawan na cewa gwamnati bata shirya gyaran wannan matsala ba.
A gaskiya maganar matatun mai na Najeriya gyaran su wannan kawai yaudara ne kawai gwamnatocin Najeriya suke ma 'yan ƙasa. Hatta gyaran kansa kawai yaudara.
Har yanzu dai 'yan ƙasar na fatar ganin gwamnati ta gyara sauran matatu irin na jihohin Kaduna da Bayelsa. Murtala Adamu, Kalaba, RFI.
Gidajen mai a jihar Legas sun ƙara farashin man fetur daga Naira 860 zuwa 930 a duk lita, wanda ya sanya al'umma biyan ƙarin Naira 70 kan ainihin farashin da suke biya a baya. Wasu daga cikin gidajen man Legas kamar su MRS da Ardova da Hedin da ke da kyakkyawar alakar kasuwanci da Dangoten su ma sun ƙara farashin. Wannan dai baya rasa nasaba da dakatar da sayar da mai da Naira da matatar mai ta Dangote ta yi a wani yanayi da ake sa ran za su cimma matsaya tsakaninta da gwamnatin tarayya domin ci gaba da sayar da mai da naira ga 'yan kasuwa. Wa'adin farko na tsarin cinikin man tsakanin gwamnatin tarayya ƙarƙashin NNPC da kuma Wato kamfanin mai na Dangote ya ƙare ranar 31 ga watan Maris na shekarar 2025, wanda ya bayar da damar samun sauƙin farashin. Gwamnan jihar Osun Ademola Adeleke ya yi barazanar tuɓe shugabannin gargajiya na yankunan Ilobu da Ifon da kuma Erin Osun idan har suka gaza samar da zaman lafiya a rikicin ƙabilanci da ke ci gaba da afkuwa a yankunan su. Gwamnan ya yi gargaɗin ne bayan rikicin baya-bayan nan da ke faruwa a yankunan uku, wanda ya sanadin rayukan mutane da dama da kuma ƙone tarin gine-gine. Ko da yake gwamnan ya sanya dokar hana zirga-zirga a yankunan saboda kwantar da tarzoma. Ƙasashen ƙungiyar AES da suka ƙunshi Nijar, Mali da Burkina Faso sun samar da wani haraji na musamman na kaso ƙasa da ɗaya akan kayayyakin da ake shigowa da su a wajen ƙasashen da mambobin ƙungiyar UEMOA ba, wato ta masu amfani da kuɗin bai ɗaya na sefa. Dr. Mahamudu Musa Kallamu, masanin tattalin arziki a Jami'ar Agadas da ke arewacin jamhuriyar Nijar, ya yi mana tsokaci a kai.
To shi ma wannan 0.5% da za a biya, za a ɗauke shi ne daidai ga darajar haja za a ɗauka, da kuma akwai wani abu da ake ce ma ƙididdiga, statistic, akwai wani abu da aka ɗauka ana ce mishi ko a ce haraji. Su ukun gane za a gama sai a samu darajar haja ta gaba ɗaya, sai a buga musu 0.5% sai a sa cikin asusun gwamnati ta fannin haraji na duwan. Kenan dai abu ne mai mahimmanci ƙwarai ga ƙasashen AES, paske abubuwa ne waɗanda in ka yi nazarin su ka diba ga ini abin daga shigo mu na waɗanga ƙasashe, tana iya a ce ga wata an samu kuɗi waɗanda za su kai dangantakan miliyarori ta fannin wanga tsari da sun kai.
Dr. Mahmudu Musa Kallamu, masanin tattalin arziki a Jami'ar Agadas da ke arewacin jamhuriyar Nijar. To labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Shugaban Faransa Emmanuel Macron da takwaransa na Algeria Abdulmajid Tebboune sun amince su daidaita dangantakarsu da ta yi tsami, kamar da wata sanarwar haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen biyu ta bayyana. Ahmad Abba na ɗauke da ƙarin bayani.
Sanarwar ta ce shugaban Faransa Emmanuel Macron da takwaransa na Algeria Abdulmajid Tebboune sun yi wata doguwar tattaunawa ta gaskiya da zumunci game da alakar da ke tsakanin ƙasashen biyu da kuma hanyar warware tsamin dangantaka na baya-bayan nan. Sanarwar ta kuma ce tuni shugabannin biyu suka amince su dawo da haɗin gwiwar tsaro da kuma baƙin haure. Sanarwar haɗin gwiwar ta kuma ce ministan harkokin wajen Faransa Jean-Noel Barrot zai ziyarci ƙasar Algeria a ranar Ladin nan, sannan shugabannin biyu za su yi wata ganawar keke da keke nan ba da jimawa ba. Dangantaka tsakanin Algeria da Faransa na ƙara taɓarɓarewa, musamman a bara lokacin da Algeria ta janye jakadanta daga birnin Paris saboda goyon baya da Faransa ke baiwa Morocco kan mallakar yammacin Sahara mai ikirarin cin gashin kai. Sai kuma kama wani marubuci Bafaranshe ɗan asalin Algeria Boualem Sal a Algiers bisa zarginsa da zagon ƙasa ga tsaron ƙasa.
Wasu rukunin masu zanga-zanga sun taru a babban birnin ƙasar Zimbabwe inda suke neman shugaban ƙasar Emmerson Mnangagwa ya bar mulki. An baza jami'an tsaro ranar Litinin a Harare da Bulawayo domin hana duk wata taruwar jama'a wuri guda. A wani yanayi da har yanzu ake tunawa da juyin mulkin shekarar 2017 wanda ya baiwa Mnangagwa mai shekaru 82 zama shugaban ƙasa da ya ƙwace mulki a hannun Robert Mugabe, shugaban ƙasa na farko bayan samun 'yancin kan ƙasar. Akalla mutane biyu aka kashe a wani hari da aka kai sansanin 'yan gudun hijira a Darfur na arewacin ƙasar. Kamar yadda wato arewacin Sudan, kamar yadda majiyar lafiya ta bayyana wa kamfanin dillancin labarai na EFE, tana mai dora alhakin hakan kan mayaƙan RSF. Majiyar daga asibitin Saudi na babban birnin jihar El Fashir ta bayyana cewa harin da aka kai kan sansanin Abu Shuk ya ba mutane wato ya bar mutane bakwai da raunuka. Ko da yake dama wata ƙungiyar agaji ta ce an ga yadda aka riƙa harbo bama-bamai da kuma tashin jirage marasa matuka a birnin. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Ƙungiyoyin agaji a yankunan da girgizar ƙasar da ya afko a Myanmar ta fi shafa sun ce akwai matuƙar buƙatar muhalli, abinci da ruwan sha, yayin da adadin waɗanda suka mutu ya zarce 2,700, amma sun ce akwai yiwuwar yaƙin basasar ƙasar ya hana kayayyakin agaji isa ga masu buƙata. Michael Kuduson ya haɗa mana rahoto.
A A wani jawabi da ya gabatar a talabijin a wannan Talata, jagoran gwamnatin sojin Myanmar Min Aung Hlaing ya ce adadin waɗanda suka mutu ya haura 2,700 kuma yana iya ƙaruwa zuwa sama da 3,000 nan gaba kaɗan. Ya ƙara da cewa mutane 4,521 sun jikkata, kana 441 sun ɓace. Girgizar ƙasar mai ƙarfin maki 7.7, wadda ita ce mafi ƙarfi a ƙasar ta kudu maso gabashin Asiya a cikin sama da shekaru 100, ta lalata wurin sujadar mabiya addinin Hindu mai ɗimbin tarihi da kuma gidajen zamani da dama. Ƙungiyar agaji ta IRC ta ce akwai buƙatar gaggawa ta muhalli, abinci da ruwan sha a wurare kamar Mandalay kusa da ainihin inda girgizar ƙasar ta auku. Yakin basasan da ake yi a Myanmar, ƙasar da sojoji suka karɓe mulki a shekarar 2021, ya kawo tasgaro a ƙoƙarin da ake na kaiwa ga waɗanda suka ji rauni da waɗanda suka rasa muhallansu.
Ƙasashe a faɗin duniya sun shiga zulumi akan abin da ka iya biyo bayan matakin da shugaban Amurka Donald Trump ke shirin ɗauka na lafta musu haraji a gobe Laraba 2 ga watan Afrilun da muke ciki ne, wanda ranar da ya kira ranar 'yanci, ake sa ran Trump zai sanar da ɗaukar matakin da ya ce zai shafi dukkanin ƙasashe domin tsayar da adalci kan cinikayyar su da Amurka. Domin jin yadda masana siyasar duniya ke kallon wannan mataki, mun tuntuɓi Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa da ke Najeriya.
Babban illar wannan abun shine cewa ƙarfinta zai ragu a duniya, tasirinta zai ragu a duniya, sannan kuma su kansu 'yan ƙasar Amerika za su riƙa sayan abubuwa da tsada saboda duk ƙasashen duniya su ma za su ɗaura masa yadda shi ma yake ɗaura masa. Amerika za ta ji jiki. Abin da yasa Amerika za ta ji jiki shine cewa 'yan ƙasar ta za su, saboda za su riƙa sayan abubuwa da tsada. Yanzu misali, yanzu ai lokacin Biden abin da aka riƙa yi motocin electric vehicles ɗin nan wanda aka riƙa shigowa daga China, BYD, kafin Biden ya zo tax ɗin kamar wajen kashi 10 ne. Amma kafin Biden ya gwamnati sai da ya kai wa'annan motocin kashi 100 ko kuma fiye da ma kashi 100. Ribar da Amerika za ta samu tana ganin kana kwararta. Misali kamar irin ƙasar Canada, ai akwai abubuwa da suke shigowa da su kusan ba a cajin ɗinsu da yawa, kamar irin na AGOA da na gaya maka, ai ka san da ba su cajin ko komai a kai. So kaga in ya fita daga wannan yarjejeniyoyin nan, to abu ne wanda za ka ga cewa ribar da tax ɗin da baya samu a wancan duk zai riƙa samun su.
Masanin siyasar duniya Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa. Zanga-zangar nuna adawa da motocin Tesla mallakin Elon Musk na ci gaba a faɗin duniya. A wani yanayi da masu zanga-zangar ke adawa da salon mulkin na hannun daman Trump ɗin wato Musk. Zanga-zangar ta kuma lalata motocin na Tesla ya ƙara tsananta tun daga watan Janairu bayan Musk ya fara aiki a wani sabon sashi na musamman a gwamnatin Amurka, wanda ya janyo rasa cinikin kamfanonin tsawon watanni 2 da suka gabata. Alƙaliman asusun tallafawa ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya ce Isra'ila ta kashe ƙananan yara da yawansu ya kai 322 cikin kwanaki 10 da suka gabata a raran da take ci gaba da kaiwa sassan Gaza. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto.
Alƙalman da UNICEF ta fitar ta ce a jimilla ƙananan yara fiye da 15,000 ne Isra'ilan ta kashe cikin kusan watanni 18 da ta shafe tana yi wa yankin na Gaza lugudan wuta. Kuma daga lokacin da ƙasar ta katse yarjejeniyar tsagaita wutar da ke tsakaninta da Hamas, ta kashe ƙananan yaran da yawansu ya kai 322 tare da jikata wasu 609. A cewar UNICEF, galibin ƙananan yaran da Isra'ilan ta kashe na rayuwa ne a sansanonin wucin gadi baya da hare-haren ƙasar ya rusa gidajensu tare da tilasta musu barin muhallansu. Cikin waɗannan adadin yara har da tarin waɗanda Isra'ilan ta kashe suna tsaka da bukukuwan sallah, wato a ranar Idi da washe gari, galibinsu sanye da tufafi da kuma adon sallah kamar yadda hotuna suka nuna. A cewar UNICEF, yanzu haka akwai jimillar ƙananan yara fiye da 34,000 da Isra'ilan ta jikkata, cikinsu har da waɗanda yanayi ke nuna yiwuwar sai an yanke musu wani sashi na jiki. Wannan alƙalma na WHO na zuwa a daidai lokacin da Isra'ila ke amsa laifin cewa tabbas sojinta ne suka buɗe wuta kan motar jami'an agaji, kuda yake Amurka ta ce laifin Hamas ne.
Shugaban Amurka Donald Trump ya zargi takwaransa na Ukraine Volodymyr Zelensky da ƙoƙarin fita daga yarjejeniyar albarkatun ƙarƙashin ƙasa wadda ƙasashen biyu suka cimma, a wani yanayi da ya barazana da cewa Zelensky zai fuskanci babbar matsala idan ƙi amincewa da yarjejeniyar. Ko da yake Ukraine ta bayyana cewa sharɗin yarjejeniyar sun sauya matuƙa a kwanakin nan, inda Zelensky ya buƙaci ƙara nazari kan yarjejeniyar. Dakarun Isra'ila sun umarci mutane 140,000 su tashi daga Rafa na kudancin Gaza, abin da Ke nuna cewa suna gab da ƙaddamar da har-hare a yankin. Majalisar Ɗinkin Duniya dai sai Allah wadai da lamarin, inda ta bayyana cewa ana tilastawa al'ummar Falastinawa barin wani wuri zuwa wani wuri ma mara tsaro. China ta fara wani atisayen soji na haɗin gwiwa tsakanin sojin ƙasa da na sama da kuma dakarun atilari a kusa da Taiwan a wannan Talata, a matsayin jan kunne ga yankin da ke neman cikakkiyar cin gashin kai, inda ta bayyana shugaban yankin Lai Ching-te a matsayin cima zaune.